Murnar biki ta koma makoki a jihar Jigawa, inda rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta cafke wata amarya bisa laifin sa guba a abincin bikinta. Wannan lamari dai ya faru ne a ƙaramar hukumar Jahun ɗin da ke jihar Jigawa, inda amaryar ta saka guba a cikin abincin bikinta inda za a yi liyafa da shi. Tuni dai mutum ɗaya ya riga mu gidan gaskiya, wasu kuma suke kwance a asibiti. Daga ciki kuwa har da angon wannan amarya, inda shaidun gani da ido suka tabbatar da manema labarai cewa wannan amarya dai mai yiwuwa an zuga ta ne ta saka wannan guba a cikin abinci. Sai dai kakakin rundunar hukumar 'yan sandan da ke jihar Jigawa ya tabbatar da wannan lamari, inda ya ce waɗanda ake zargin amarori ƙirjin biki, amarya da kuma ƙawarta, suna hannun hukumar 'yan sanda a sashin binciken manyan laifuka na hukumar 'yan sandan da ke jihar Jigawa, ana kuma yi musu tambayoyi. Inda ya ce tuni aka sallami kusan mutum 20 daga asibiti, inda angon yake kwance a asibiti har zuwa yanzu. Sai dai an tabbatar da mutuwar mutum ɗaya daga cikin mutanen da suka ci wannan abinci na liyafar wannan biki. Da fatan dai Allah ya kiyaye mu da mugun ji da